Yawa. Shi yasa ba inda Qur'ani ya yabi yawa. Duk inda Qur'ani zai faɗi yawa sai ya ce ta banza ce. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah ya ce inda zaka bi mafi yawan wanda suke duniya za su batar da kai. Aktharuhum la ya'qilun, aktharuhum la yu'minun, aktharuhum lil haqqi karihun. Da yawan su ba su da imani, da yawan su ba sa fahimta, da yawan su ba sa son gaskiya. Annabi Ibrahim shi kadai yayi zamani a zamaninsa, shi kadai ne mai imani. Kuma shi kadai Allah ya yarda da shi, shi yasa Allah ya ce shi kadai gayya umma, inna Ibrahima kana umma. Amma duk mutanen garin su har mahaifinsa baya son sa. Shine Allah ya ce wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-aktsarin. Duk sun nufe shi da makirci amma suka taɓe shi muka ɗaukaka shi saboda shi ke tare da gaskiya. Sai daga baya ne Annabi Lutu ya bi shi, sai daga baya ne matarsa Saratu ta bi shi, wa amana lahu Lut, sai Lut ya yi imani da shi. To haka in zaka karanta kissar Annabi Nuhu, shekara 1000 da ya ba 50, a ƙarshe sai Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba wanda suka yi imani da Nuhu sai ‘yan kaɗan. Kaɗan ɗin na wasu malamai suka ce mutum bakwai a duk duniya. Mutum bakwai ne suke tare da Lutu a Nuhu. Da aka tashi ruwan duba da su kaɗai suka tsira. Duk mutanen duniya Allah ya halaka sai su. Saboda shi Allah yawa baya masa kwarjini. Gaskiya ce take wa Allah take da kima a wajen Allah, amma yawa baya wa Allah kwarjini. Taron yuyuyu, taron tsintsiya ba shara baya wa Allah kwarjini. Shi yasa malamai suka ce ba a taɓa gane gaskiya da yawa. Ana gane gaskiya ne da me? Da dalili. Da dalili ake gane gaskiya, amma ba da yawa ba. Ai suna da yawa, ai kaza. To sai me? Tun da Allah ya duniya dama haka take. Ku kalli waɗanda suka yi yaƙin Badar. Sahabban Annabi da shi kansa su 313 ne, su kuma kafiran fa 1000 da ɗoriya, sun ninka su sau uku. Ku kalli a kissar Ɗaluta da Jaluta. Ubangiji ya ce kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Da haka mu gyara tunaninmu akan wannan.